Yallaɓai, yallaɓai.
Ina jin ka, ya akai?
Yau kwanaki 4 kenan babu labarin 'yata.
Ba ka riga da ka cika dukkanin wasu bayanai da aka buƙata ba? Ka kwantar da hankalinka, za a lalubo ma ka duk inda take. Wannan ba shine hoton 'yar taka ba? Babu wani abu da zai faru da ita. Za mu yi iyakar yin mu wajen mu ga mun kuɓutar da ita daga inda take. Zuwa maraice za mu kira ka. Duk yadda ake ciki kuma za mu sanar da kai. Ka fahimta? Ka je waje ka zauna ka jira ni.
Yau fa kimanin kwanaki 6 kenan babu 'yata, babu labarin ta, sai wasa da hankali ake mun.
Me suka ce ma?
Duk sanda na zo a nan ake zaunar da ni kawai a bani kofin shayi.
To me suke nufi da hakan?
Ka je ka samu ka san yadda za ka yi ka tsara su. Na gane gaba ɗaya ba za su fahimcan ba. Sun mai da 'yan sanda kamar wasu bayi. Me kuke ana yanzu ba ku tafi ba? Ba an ce za a kira wayoyinku ba?
Yallaɓai, yallaɓai.
Fitar da ya fi bara sai je ban kaɗa ba zai saurare mu ba samsam. Ka zo mu tafi mu bashi waje. Haka za su yi ta ja mana hankali amma ba abin da za su yi mana.
Yau mako 2 kenan da batan yata. Sun ce sun gano inda take amma kuma har yanzu shiru.
Amma dai wannan abin da suke ba adalci.
Mun yi magana da Yallaɓai Ramayya, shi da kansa ya gaya min cewa takardar ka za ta fito, za a tura ka Kolkata, a can ne za ka je ke tirenin.
Shikenan.
Akwai hotuna guda biyu da ake buƙata. Za ka yi ƙoƙari ka samu ka ɗauke shi da baƙar kala kafin nan da 12 ga wata.
Aha.
Ina tunanin shi kaɗai ne abin da ya rage ma. Babban dalilin da ya sa na da muka tafi wannan aikin saboda yankin mu ne. Idan ya zama na cewa mun samu jami'i ɗaya, to shi kaɗansa zai dinga lura mana da al'ummar mu. Kuma hakan abin alfahari ne, wanda idan ƙananan yara sun taso su ma za su yi koyi su sha'awa. A haka a hankali a hankali sai ga ƙauyen mu ya rayu. Na kwaɗe ta wa Yallaɓai Banda Sandiyar, amma ya gwada min cewa shi 'ya'yansa kasuwanci yake buƙatar su yi kawai. Wasunsu kuma yana buƙatar su yi aikin noma. Kaga bana da dama da zan yi masa dole. Kai ɗin dai da ka zama mun dole, kai za ka yi ƙoƙari ka mai da hankali ka jajirce har zuwa mu ga mun samu nasara a kai. Ka fahimce ni ba? Waɗannan kayan kuma na wane ne haka?
Ka wani yarinyar nan ce dai, tunda ta ji cewa zan yi wannan tafiyar, wai sai dai a yi ta da ita.
Ba zai yiwu ba ai. Su waɗannan abubuwan da suke dai har yanzu ba su canza ba kenan. Da alamun fitina bikin nan ce ta ƙara tashi ba, to kai dai kaga abin da yake gabanka. Kada ka yadda ka ce za ka dinga shiga irin waɗannan abubuwan nasu.
A tun can baya ma ban shiga ba, sai a yanzu ne zan shiga kawu? Idan ne hakan ma za a ce san kai saboda mamata. Baka da matsala, zan ci gaba da kiyaye faruwar hakan. Abu na gaba kuma, Kumar zai yi matuƙa alfahari da kawunsa a yayin da ya samu aiki na jami'i. Me faru naga kina ta wani jujjuya ta? Gwal ne to.
Me yasa kika ɗauko wannan sarƙar? Ki manta me na gaya miki akan ta ne? Komi yayi daidai ba? Ka yi ƙoƙari maza ka yi sallama da kowa. Duk sauran abubuwan da yake da akwai kuma zan yi ƙoƙari in ga na kammala maka su.
Ka yi matuƙar ba da taimako a rayuwata, bana da sama da kai kawuna.
Wato, gani na zo, kin damu gaba ɗaya wai sai mun haɗa nan.
Na kirawo ka ne saboda ƙaunarka da nake.
Ni kuma?
Eh.
Ƙauna fa masoya.
Eh.
Ke amma dai kin san bana son ki yaudare ni ko ki mun ƙarya.
Me kake haka? Ba na son rashin mutunci.
Ke ki daina cewa zaki taɓa ni. Ina matsayin wanda zai je zama jami'in ɗan sanda mace ta dinga taɓa jikinsa. Kin ga dai ni ba jarumin soyayya bane ba. Ballantana ce za mu dinga irin abubuwan nan. Kawai zan zama jarumin jami'in ɗan sanda wanda ke kanki ma zaki matuƙar alfahari da shi.
An bani dama akan na fito da mijina ce kai.
Jidalla, ke ko kunya ke gaya baba ma haka ba kya ji wai? Ban gama girma ba ai.
Kai ba wai wasa ba. A wannan lokacin idan dai har ka shirya, to mahaifina zai amince da aurenmu.
Ke dalla, kina da matsala. Ki manta abin da yake gabana ne? Training fa zan tafi.
Shikenan sai mu zauna mu taɓata wa kanmu lokaci akan wannan tunanin naka? Kun da baka garin nan? Idan har ya zama na mun yi aure zan iya banka koma ina ne. Madadin ka tafi da
Ki wani lokacin son zuciya ke yawa. To ki bi ni ko ina da aikin na zan ji ko da ke. Ita fa rayuwar nan da yake gani a hankali ake binta.
Ni gaskiya ban yadda ba. Wannan lokacin nake buƙatar ka.
Malama cika ni.
A cikin garin namu ma, 'yan mata da yawa suna kawo maka farmaki ina kuma da ka tafi.
Yan mata da yawa. To amma kin ga yana ba kowannen su fuska ce in ba ke ba? Ke kaɗai ce nake jin kin yi daidai da rayuwata.
Ni kawai abu ɗaya nake buƙata daga gare ka. Ka amince da wannan buƙatar tawa da na zo maka da ita. Idan dai har da gaske ne, fatan ka na mu ƙara rayuwar mu a tare. To babu abin da zai tabbatar mini da ka sama da abu ɗaya. Shi ne mu kasance ma'auratan juna. Iyayenmu za su yi matuƙar alfahari da mu.
Naji na ji na ji, shikenan to ki kwantar da hankalinki. Ki sa ranki abu ɗaya kawai idan kaddarar mu ta kasance za mu yi aure wannan lokacin kafin na tafi to babu abin da zai hana. Eh da gaske yanzu ina ta shirye-shirye ne zan je dan samu in yi wanka. Zan je kasuwa in karasa haɗo kayayyakin tafiya. Idan bayan na dawo zan yi ƙoƙarin zo da kike. Sai mu ci gaba da tattaunawa amma da yanzu ki ban wannan damar dan Allah saboda girman soyayyar mu da ni da ke kin ja bar ƙaunata.
Bana da wani farin ciki idan ba kai ba. Lallai da gaske kai ne mahaɗin rayuwata. Idan har na rasa ka, to babu shakka ba zan mori ba.
Ji ba, yanzu sai mu rayuwa mai daɗi, irin wadda bamu taɓa yin ta ba tun daga tasowar mu har zuwa yanzu. Baba ya yi matuƙar jin daɗi akan maganar da na je na same shi da ita ta auren mu. A koda yaushe a shirye yake da ya mallaka maka ni. Mahaifina yi ma alƙawari akan cewa za a shirya gagarumin biki na musamman, irin shagalin da ba taɓa yin irinsa ba a wannan yankin duka. Kasancewar ni ce autar Isa, ka yi farin ciki mana Ram. Na riƙe ka kai farin ciki.
Kai, can ai kamar mutum ne ya rataye kansa.
Kai ɗana? Wani irin abu ne wannan?
Mama, ki fahimce ni dan Allah. A tsawon shekara guda da kwana 10, idan har na kasance a tare da ke a nan, abu ɗaya nake tunawa, rashinta. Muddin yana son zama lafiya, keɓanta kaina. Bana da wata sama da ke mamata. Amma yana so ki sani da sabon da ta yi min ita kanta. Da na yi tsammanin santa zai ruguza rayuwata, to da ban yadda ko daidai da take ta taka ba tare da ni ba, mama.
Ɗana?
Bana da zaɓi sama da rayuwa a keɓantaccen waje. Hakan shine kwanciyar hankalina. Mama, kuma kina matuƙar son abin da nake so. Fatan kawai guda ɗaya ne nake buƙata. Na san da cewa addu'a ki tana tasiri a kaina. Dan kada damuwata ta shafe ki, yasa zan koma can da rayuwa. Dan Allah mama, ki haƙuri ki gafarce ni. Wai mama, ba kya jin kamar tana kiran sunana? Ya kamata in je inda take. Na rasa daga ina ne ba.
Kana ji, kaɗan je waje ka jira, zan magana da mamanka.
Kana ji likita, al'amarin nan nasa ya dame ni. Na rasa yaya zan yi. Shi kaɗai ne ɗan da na mallaka a duniya. To amma kuma wannan abin da yake yana neman ya sabautar mai da rayuwarsa duka. Don wani abu yake kamar sautacce. Daga shekara 1 zuwa yanzu abubuwan nasa ƙaruwa suke ta yi. Wannan dalilin ya sa likita na ga ya dace na tashi tsaye wajen nema masa magani. Domin idan na rasa shi kaina na rasa. Idan kuma ya zamo mai nagarta, za a kira nagartar tasa da tawa. Saboda ni kaɗai yake da baya da baba.
Abin da nake so ki fahimta game da ɗanki shine, ɗanki ba wai ya rasa hankalinsa bane ba, ba kuma wai ya rasa tunaninsa bane sam. Yana a mai tunaninsa da hankali, amma kuma a ɓari ɗaya Wannan abubuwan ne suke zo masa jin ƙauna da tausayi. Ba wai abu ne mai sauƙi zarewa ba. Daga ni har ke ba ma da dama ko ikon mu canza ƙaddararsa akan wannan abin da ya kamu da zuciyarsa. Ba cutar da babu maganinta a asibiti, amma irin wannan cutar takan yi wahala warkuwa ta farar ɗaya ko da a asibitin da ya fi kowanne tsada ne a duniya. Abu mafi girman muhimmanci da ya kamata a matsayinki na uwa shine ki dage da masa addu'a. Na san da cewa wata rana zai ji kanki kamar yadda yake ji a baya, wanda kuma na san ko a yanzu ma babu ta yadda za a iya bari ki wulaƙanta a rayuwa. Wata rana hakan zai zamto labari ne. Dukkanin abin da muka ce za mu yi masa a yanzu ko ta fannin bashi ƙwayoyi, to fa ƙarshe za mu iya jefa rayuwarsa a wani mataki. Tunaninnika za su zo su yi masa yawa. Zai kai iyakar da idan har bai sha wannan ƙwayar ba, ba zai sami yadda yake so ba. Daga nan kuma al'amari ya ƙara gurɓacewa. Hakan da kike ganin sa kike jin babu daɗi ma? Ba mamaki, wannan abu ne mai sauƙi ai, duk bayan kowane mako ba. Za ki iya ki ɗauko shi, ni kuma zan ci gaba da bashi shawarwari da fahimtar da shi rayuwa. Idan da rabo, sai ki ga baƙin cikin ki ya ƙare, ya zama mutum irin yadda kike so. Wannan shine fatan, amma da abin da zan gaya miki saɓanin haka gaskiya ba daidai ba ne.
Yaya? Ƙawata da nake baka labari tana matuƙar kama da anti. To dai yau ga ta na kawo maka ita, kuma idan ka kalle ta ma zaka ga ta ma dan fa anti kyau, kuma tana da matuƙar ilimi da biyayya. Ga ta da kyautata waɗanda take tare da su, ba ta da damuwa, za ka yi alfahari da ita. To wai ma, me yasa zaki ta yabo na? Ki bari idan muka fara rayuwa da shi duk zai fahimci komai daga gare ni. A'a, ni dai ki bani kawai yar uwa. Shikenan. Yaya? Barka dai Ram. Yaya, me yasa kake haka ne? Baka ganin masoyiyarka? Barka dai yaya. Yau ma na soma da masoyiyarka. Ba za ka kula ni ba? Me yasa ba za mu ƙyale shi ba? Dole sai ya karɓi soyayyarki tukunna zan ƙyale shi. Ni kaɗai ce a gurin mahaifiyata. Bayan mutuwar mahaifina akwai yayana, wanda shi ke kula da ni da mamata duk gaba ɗaya. Lokacin ina da shekaru 15, rana tsaka ya haɗarin mota. Tun daga nan ya zama na bana da kowa bayan mahaifiyata ita kaɗai. Rana ta farko da na fara haɗuwa da Ram, na ji ina matuƙar ƙaunar su kasancewar yana kama da ɗan uwana.
Ki kwantar da hankalinki yar albarka. Ni ma mamanki ce kuma zan kula da rayuwarki.
Kai, baka da labarin yarinyar nan an sace ta?
Yallaɓai, na ƙara dawowa ne dangane da 'yata.
Ita ce wannan yar taka ba? Na kasa gane wannan wani kala al'amari ne. Cikin kankanin lokaci mata haka su taɓata kuma babu su babu labarin su da ɗaurewa kai.
Yallaɓai, ga wannan na zo ma da shi a sharuwa.
Jami'in ɗan sanda ka kawo wa cin hanci kawai zaka ce. Ko? Shikenan to nagode. Kai Cinaddu, lallai ba san yadda za a nemo baba 'yansa.
To yallaɓai.
Ko ƙara bibiya mana wannan adireshin, a kuma tura jami'an fararen kaya.
An gama yallaɓai.
Maza, kai fa cakwake ka ta zo ƙarshe.
Ina yallaɓai Ramiya yake, yana ciki ne ko ya tafi gida?
Ramiya yana can yana gana da yallaɓai.
Ya ake ciki Gobinda?
Madam, magana gaskiya dai to har yanzu babu wani labari, amma muna ƙoƙarin bibiyar wani adireshi. Yawa ga wani saƙo da ta tura ma WhatsApp, shine ma abin da ya dan bamu ƙwarin gwiwa yanzu muka dage da binciken.
Bawani, na siyi kyauta ta musamman domin na bawa wanda nake ƙauna. Yanzu haka gane na fito, kai tsaye zan tafi gurinsa ne. Idan mama ta banni na taho, to zan zo gidanki daga nan.
KMC haɗaɗɗiyar ce mata musamman. Kin san me dalilin da yasa na kawo miki ita? Saboda ki samu kin murmure da kyau. Idan kina tsammanin fita daga nan ne, to kin tafka babban kuskure. Maza ki karɓa ki ci yanzu nan. Ke! Wannan abin da na siyo da tsada za ki yi wa haka iye? An gaya miki ni ma ina cin irinsa ne? Ke ba hankali to. Idan ba ka ba irin wannan ma sai ya gagare ki. Kuma da abin da muke buƙata mu yi, za mu yi shi, babu wani maluki da ya isa ya dakatar da mu. Sauran yan uwanki mun bayar da su da daraja ga mutanen Paris. Kafin ki je can sai mun gama da ke a nan tukunna. Ke mun shiru. Kada ki sake ki ce za ki ɗaga mun murya, don yanzu za mu yi miki abin da muka yi wa uwarki. Bayanan mu za ki ɗiba ki tona mana asiri iye? A dan me yasa za ki aikata mana haka to? Sha sha sha. Kai, maza ɗago ta.
Yaya, kanta ya fashe da yawa.
Kanta ya fashe da yawa, dama ba na buƙatar ganinta, don haka kawai ta mutu. Idan baki wasa ba irin haka za mu yi miki. Ki lallaɓa rayuwarki don azabar da ke nan ta fi ta kurkuku.
Har zuwa yaushe ɗana za ka kai a haka? Ya kamata ka canza daga wannan yanayin. Yarinyar nan tana matuƙar ƙaunar ka, kuma a saboda kai ne wannan abin ya same ta.
Yanzu kake tunani a kaina? Baka san cewa idan ka rasa mama, ni ma ka rasa ni har abada a rayuwarka ba? Lalle ka kasance mai bin umarnin mama da kyautata mata. Hakan zai yi matuƙar ƙara min sanka. Kuma zan ƙara kishinka a cikin zuciyata. Ka yi amfani da maganar mama.
Mama. Na miki alƙawari zan je duk inda take in dawo da ita.
Da kyau ɗana, zan yi ma addu'a da fatan alheri.
Wannan kawai nake buƙata, amma zan je ko ina ne mama.
Halo?
Kai tsaye kana magana da ƙaramin ministan gida ne.
Yalla bai.
Kana ta ina ne yanzu haka iyai?
Ai ina bakin aiki yanzu haka yalla bai.
Ba sanar da kai me yake faruwa ba. Kwanaki 2 kenan da kwamushe min yata. Har yanzu ba san ina ne inda take ba.
Kar ka damu. Halo, goyin garu, kana ina haka?
Yalla bai, ina bakin aiki.
Kana ji? An nemi minista rasa. Maza gaggauta a lalubota. Daga nan zuwa awa ɗaya kacal kawai na baku.
Ka ji me na ce ba?
To yalla bai. Yana magana idan har ba ya hakan ba.
Zai canja ni da wani jami'in.
Ai hakan ma ba za ta yiwu ba. Saboda kawai kada ka rasa kujerarka. Abin tausayi ka tuna da waɗancan. Sai faman jele suke ko da yaushe ofishi. Amma kai ta musu ƙarya babu wani biyan buƙata. Me ya kaka nan wajen kuma? Baka san nan ɗin yankin ahalina ba ne? Ko dan kawai saboda ina jami'in ɗan sanda sai ka biyo ni gida? Ka je ofishi ka same ni mana mu tattauna. Akan ƙorafinka nake surutai.
Yallaɓai, na sani cewa kai mutum ne da ke da adalci. Ku taimaka ku gano inda 'ya'yanmu suke.
Kawuna.
Yaya aka kai ne? Na ganka ga baki ɗaya ka sauya kawo wani haɗe yau abinka.
Na zo wajenka ne yana buƙatar mu ɗan tattauna kaɗan, sannan kuma ka bani wasu bayanai.
Bayanan akan mene to?
Game da binciken da kuke yi akan ɓatan Ramati, na san da cewa kai ne wanda alhakin hakan yake a rataye a wuyanka.
Yana rataye a wuyana amma kuma ai ba ban dama ba. Ko da ma na yunkura zan yi wani abin dakatar da ni ake.
Yanzu me zahirin gaskiyar abin da aka samu game da batanta?
Mu je maka bayani. Abin da ya faru ne duka baki ɗaya a nan wajen, kuma su makwamusan sun kwamushe ta ne da daddare a daidai can wajen bakin gaɓar ruwa can ta kudanci. A daidai lokacin ne ta kira waya, to amma ba samu an ɗaga ba gaskiya, sai dai mun samu sawun takalma a nan.
Sai mai bayan wannan?
Sai maɗaukar tsaro ta wancan tsohon gidan kayan.
Zan iya samun ganta?
Ƙware ma kuwa. To amma duk da kake wannan abin fa ba za ka samu damar yin komai ba sai da umarnin yallaɓai. Na buƙaci abin da na ɗora bincike daga wancan ɓangaren, amma yallaɓan da kansa ya dakatar da ni ya ce baya buƙata. Wai wannan ba wai abin da ya shafe ni ba ne. Ko su waye waɗannan makwamusan dai a cikin yankin nan suke. Mun yi magana da wasu 'yan uwanta ɗalibai, amma sun gwada mana ba santa da wani matsala ba.
Ɗan dado can ɗaukar baya kaɗan.
Kamar yadda na gaya maka kafin ta wuce akan mashin, su waɗanda muke zargi su ne suka fara shiga wajen. Bayan ta wuce daga baya kuma sai suka fito. Ba kuma akan mashin ɗin ba, daga can kuma shine zaka ga wucewarsu ɗauke da ita, fuskokinsu kuma duga baki ɗaya a rufe.
Iya bayanan kenan?
Ba wasu bayan haka, iya abin da na sani kenan. Ba kuma sheƙe ta suka jefa ta a cikin ruwa ba. Dole dai tana can a kulle a wajensu. Na fi ta'allaka zargi na ga Ranbir. Na samu labarin ya ce yana santa.
Ka tabbata kawo? Ya kamata mu je yankinsu mu duba.
Me yasa zaka shiga wannan? Ta ya kake jin zaka ja da wannan tsageren ma ne kai kadai? Mu ma kanmu jami'an 'yan sanda a wani lokacin fin ƙarfin mu yake, sai dai mu lallaba shi.
Tunda na sa wa raina zan yi wannan abun fa zan yi sa. Ba kuma zan ji maganar kowa ba. Ga mutane na nan da za mu yi aikin tare. Su ɗin abokai ne tun na yarinta, ba su ko canza min ba. Don saboda su tabbatar min da ƙaunar da suke min yasa suka mara min baya. Kuma tare da su ne za mu aiwatar da wannan aikin. Kuma yana mai tabbatar ma nan ba da jimawa ba, zan yi nasarar gano inda take.
Yare, ba ka san da cewa nan ɗin gaba ɗaya yanki na bane ba, ni nake da iko a kansa gaba ɗaya. Na zo na duba ‘yata ne, duba yanka kuma a cikin gidana. An bani bayani akan ɗanka.
Maza ka bamu dama za mu yi bincike a ciki na yi mintuna kaɗan. Idan kuma ba haka ba, muna da hanyoyin da za mu iya mu bi, mu yi abin da muke so.
Ko zo mu je. Na gode maka ɗana.
Kada ka sa wa ranka cewa wai na taimaka maka ne, kanmu muka taimaka. Masoyiyata, ni ma ita nake lalube a nan.
Kuna ji na? Ba tashin hankali muka zo yi nan ba. Mun zo muna bincike ne akan yan uwanmu. Kasancewar ɗaya daga cikin ɗan yankin nan ya yi ƙauran suna wajen kwamushe. Saboda haka da ni da mutane na za mu bincika ko ina da ina na gidajenku. Idan ba mu same su ba za mu tafi.
Baba na jin cewa ko shi din ne ma a yankin sai ya ajiye su. Me zai hana mu kira Bukari?
Idan dai har Bukari ya samu wannan labarin, to magana mu tafasu wanda suka yi kwamushen za su matsa. Iya imu imu kawai nake so. Maza abokai, a bincika ko ina.
Ko kuma lafiya kuke yi mana bincike a cikin gidaje? Kun yi ajiya ne eh?
Da labari ne?
Babu labarin komai a yankin nan ba.
Me kake buƙata a nan ɗana? Daga ni sai abin kwanciya, ko da abin da zan ci ma bana da. Ina roƙon da ku taimaka, ku yi tafiyar ku, kada ku cutar da rayuwata. In ci gaba da malejantawa a haka, na roƙe ku.
Mun dan zanta da wasu mutanen ma sun gaya mana ya rabu da shigowa yankin nan.
To amma me ka fahimta game da wannan abun? Ni na ganin ba wai iya shi kaɗai bane.
Ko da shi kaɗai din ne ma ba ma da tabbaci yayi. Dole dai kawai binciken zamu ci gaba da yi. 'Yan daban fanciya suna da matuƙar taurin kai, amma tun da har suka iya sauraron mu, kaga dole magana su gaskiya ce.
Kawu, wannan hidimar dole me haka?
Duk wanda yake fatan ya ceci rayuwar yarka don ka hidimta mashi ai ba komai bane, kamar yadda na gaya maka cewa bana da sama da ita. Sannan kuma bana da sama da kai a wanda suka dace da 'yata. Shakka babu idan har aka yi nasarar samun ta a raye, ni da kaina zan mallaka ma ita ba tare da na buƙaci ko rufe ɗayanka ba.
Kai, me kake yi ne akan iye?
Baburin da ya ƙi kafuwa mana.
To me ya ja gabata lokaci baka zo da wuri ba? Wajen da baya da wani nisa sosai.
Yau wajen a cike yake da cunkoso sakamakon wani zargi da ake a wajen.
రే రే, ఎక్కడికి?
A minti da wannan yarinyar da Allah kwanaki 5 da suka wuce ta zo nan wajen?
A'a yallaɓai, Gaskiya bata zo nan ba, amma ka je wancan ɓangaren ko nan ta je.
Na gode.
A'a, ba komai.
Hello?
Me za ki iya gaya min, Priya, game da rana ta ƙarshe da kuka tattauna da ita?
Eh, da misalin ƙarfe 8:40 shine wayata da ita ta ƙarshe.
Ki tura min da wannan saƙon ta WhatsApp maza.
Aha.
Ya yake ciki na ga ka kira mu nan? Na samu cikakken tabbaci akan lokacin da aka kwamushe ta. Ya bambanta da bayanan jami'an 'yan sanda. Kun ga kenan kamar da akwai wata maƙarƙashiya da ake shirya da ba mu san da ita ba. Ya zama dole sai mun mai da hankali sosai a kai, idan kuma ba haka ba za mu faɗi. Tazara awanni 2 akan binciken 'yan sanda. Sannan abin da suka sa mana muka saurara ma ya bambanta.
Bawani, na siyi kyauta ta musamman domin na bawa wanda nake ƙauna. Yanzu haka gane na fito, kai tsaye zan tafi gurinsa ne. Idan mama ta banni na taho, to zan zo gidanki daga nan. Saboda haka ki bar wayarki a kunne, kin gani? Kai, ku dakata, ku cika ni, ku dakata da ce! Me kuke ƙoƙarin aikata min ne haka? Ku taimaka fa, jama'a taimake ni! Ku taimake ni jama'a, ku taimake ni! Kai, wasu wane ne ko? Me kuke buƙata a wajena? Ku cika ni, na ce muku ku cika ni, taimaka!
Barka dai Rajesh, na abin da nake so da kai, wata waya ce da aka yi nake so ka ware min muryoyin kowace daban, ka gane?
Murya ta kai ta mutum biyar gaskiya. To amma ba kowace ce za ta fita ba.
Kunna yin saurara.
Wannan ita ce ta farko.
Kai, wasu wane ne ko? Me kuke buƙata a wajena? Ku cika ni, na ce muku ku cika ni, taimaka!
Ga murya ta biyu.
Ke ba za ki mana shiru ba, ki mana shiru, ranki zai ɓaci fa, ki mana shiru muka ce, ba ki shiru ba.
Ɗan ƙaro kaɗan yin saurara.
Ku taimaka fa, jama'a taimake ni! Ku taimake ni jama'a, ku taimake ni! Kai, wasu wane ne ko? Me kuke buƙata a wajena? Ku cika ni, na ce muku ku cika ni, taimaka!
Babu shakka ƙwararrun makwamusa ne suka ɗauke ta. Ba kuma a bayan ta fito daga wajen nan ba ne. Gaskiya ban fahimce ka ba ɗan uwa. Sun kwamushe ta ne a bayan maɗaukar tsaro ta ɗauke su. Ƙarfe 11:30 shine lokacin da ta kira Priya bata ɗauka ba.
Daidai lokacin da suka wuce a mashin.
Sannan idan za ku iya tunawa a ɗaukar sun fito ne ba a mashina ba. Bayan ta wuce ta je ta dawo kuma daga baya aka gan su ɗauke da mutum a bayansu, amma ba ma da tabbacin ita ce. Kun ga kenan wannan fitar da suka yi shine suka je suka ɗau mota suka datse ta tsakiyar hanya.
Dole ɗayan biyu ce kawai za ta faru. Makwamusan sun kasance wanda aka haye su. Ba kuma wanda suke rayuwa a nan bane. A yadda ɗauka take gwadawa ma a tsorace suke. Bana jin cewa yanzu tana a hannunsu. Dole zai kasance ne tana a hannun wanda ya bayar da aikin a kwamuso masa ita. Shine abin tunaninmu. Dole sai mun ƙara zurfafa tunaninmu.
Na baki dukkan damar da ta kamata in baki, amma har yanzu a ranki kina ji cewa da akwai wanda kike da shi zai zo ya cece ki ba. Kina a tsakiyar daji ne fa.
Samsam ba a cikin gari suka ajiye ta ba. Dole sai dai ya zamana a dokar daji.
Kuma a wannan wajen ko da waya ma ba ta aiki.
A yadda take da matuƙar fikira da lissafi, za ta yi tunani akan abu biyu.
Iya zurfin tunaninki.
Za ta iya ta yaudare su ta karɓi waya, da zamma za ta yi magana da gida akan a zo a biya kuɗin fansa a karɓe ta.
Babu abin da muke buƙata face ke da rayuwarki da abin da kika sani akan mai gidanmu. Idan kina tsammanin wani dalilin ne ya sa muka kawo ki, to kin yi kuskure. Dole sai kin bayyana gaskiya.
Idan har kuma ba haka ba, za su iya su azabtar da ita amma ba za su sheƙe ta ba. Babban titin Kutari, maɗaukar tsaro da ke tsakiyar kan hanya. Ina buƙatar bayananta. Wannan su ne masu kula da wajen.
Kai me kuka sani? Ku yi mana bayani.
Yallaɓai, mun gaya muku gaskiya cewa tabbas wasu mutum uku sun zo wajen, amma sun yi mana barazana ne akan za su sheƙe mu. Hakan ya sa muka ba su waje.
Ƙarya kake!
Na rantse da gaske.
Kai, da gaske ba su sani ba. Saboda haka kawai ku cika su. Ku je, ku yi tafiya ku.
Ga kofi ka sha, ɗana.
Mama, abin na da matuƙar rikitarwa yadda ya kamata. Da hanyar da muka bi da zato mai kyau, sai mu ga eh ita ce, amma kuma da akwai wani layi da yake shafa tunaninmu. Sun fara wannan lissafin ne daga ranar farko har zuwa kwanaki 14 da take hannunsu. Ba su yadda sun bar alama ko guda ɗaya da za a iya gano ko su ɗin su wane ne ba. Amma dole jami'an 'yan sanda sun san wani abu. Dalili guda biyu da yasa hakan ku shine, mama, akwai wasu ɓangarori guda biyu da suka hana a bincika, wanda yana da yaƙini akan waɗannan ɓangarorin an bincike su, to za mu samu hanyar da za ta kai mu ga makwamusan. Mun buƙaci su bayyana mana dalilin, sun gwada cewa hakan ba abin da ya shafi mu ba ne sam.
Wato maza. Abin da nake so da kai fa shine yallaɓan mu ya fara fusata dangane da abin da kake, har ni kaina ma ya fara zargi na.
Ka manta da batun wani yallaɓan ku. Abin da ya gagara yi muke da kanmu, za mu bari rayuwarta ta salwanta ne?
Kana ji to ga wata sata amsa ma. Ina wajen nan da muka fara zuwa da kai? Na ji yallaɓai yana waya da wani a wajen. Idan har muka je aka same sa, aka takure shi, zai iya bayyana wani abu a kai. Ni kaina na yadda yallaɓan mu ya san wani abu akan al'amarin nan.
Shine abin da nake ta gaya maka tun da fara, amma ka ƙi fahimta ta.
Kai, ba wai na ki fahimta ka ba ne.
To san da zamu yi abin mu ma na san ai bai sani ba, kuma idan na samu da sa hannunsa da hanyar da zan bi, na rantse sai na ba an hukunta shi ma. Abun nan yana matuƙar damun al'ummar yankin nan da yawa. Aikin banza kawai.
Kai dan waye sa ya isa, ka dakata, ka dakata na ce ma.
Cika ni, ka jiga ni, ka jiga ni ce ma, ka daina dakatar da ni.
Wannan fa ba shine mafita ba gaskiya.
Kai! Ya kuke so na yi da rayuwata? Sama da shekara nawa ban san ina kaina yake ba. Sai a lokacin da ya kamata na daidaita rayuwata akan abin da ya faru da ni. Kuma kawai sai a ce wannan abin ya zo ya faru, kuma har yanzu na gagara kawo ƙarshen sa. Wannan zai zama dama ta ta ƙarshe. Idan har na gagara yin nasara akan gano su, zan sheƙe kaina.
Yaya aka yi ɗana? Kana lafiya ba?
Dama wata magana ce ta kawo ni wajen ka, yallaɓai. A ranar 4 ga wata an kama 'yarka. Bayan kwana 2 da faruwar hakan an dama da ita. Ka samu bayani daga gare ta ne?
Bayanin ai ba abu ne mai daɗi ba, ba shakka. Sun sake ta ta dawo bayan sun lalata mata rayuwa, don da dawowarta ma ba ta yi kwana 5 ba. Tana kwance a gadon asibiti ana ƙoƙarin ceto rayuwarta. To amma haka muna ji muna gani muka rasa 'yarmu da muke ƙauna.
Babu shakka wannan al'amari ne mai matuƙar girma, kuma yana ta yawo a cikin gari. Lokaci yayi da za a kawo ƙarshensa. Idan ba haka ba kuma zai ta hawa ne.
Ga jakarta da muka karɓo daga gun jami'ai.
Ko ta halin ƙaƙa na ma alƙawari akan sai na gano gaskiyar da take a ɓoye. Na barka lafiya, yallaɓai.
Shikenan.
Yaya, yarinyar nan ba ta daɗe a hannunmu gaskiya. Ni a gani na tun da har yanzu yallaɓai bai kira mu ba, me zai hana mu kwalbe ta, kawai mu sallame ta.
Yan nambar.
995463471002, sai ka shigar da 66 ƙarshe.
Na kira shi, da ya gani zai kira hima.
Yalla bai, wata namba ce na gani a wayarka. Nambar kamar na santa. Adireshin da aka bani ina tunanin haka yake gaskiya. Sanayarwa. Ina tambaye Kumar ne, yana nan? Mun gode sosai.
Me ya faru kuke buƙatar ganin Kumar? Ba ku san cewa ya daɗe da mutuwa ba?
Hello? Maza ke gaggawa ka bincika mana. A tawagar su babu akwai Kumar? Aha, sai an jima. Za su bincika yanzu, zuwa anjima za su turo mana sakamako. Ni yarinyar nan na yarda da ita. Ba na jin uwarsa za ta lakaba masa mutuwa.
Idan tana da gaskiya, to dole ina da buƙatar ƙara jin wani abu daga gare ta nan gaba. Na san kowa daga cikin ku nan babu wacce ba ta jin raɗaɗi akan abubuwan da ake aikatawa 'ya'yan mata. To a bisa ga taimakon ku nake son ku bani wannan goyon bayan. Duk wanda kuka san suna kiran 'ya'yanku suna yaudarar su, daga yau ta ƙare. Ta haka ne kaɗai kuma za mu gano wanda suka bata.
Ki ji ni, wannan abin da kike ba zai kuɓutar da ke ba. Ko kuno ne kuka ga abin da ya faru da mai gidana a wancan lokacin? Ni ne kike yi wa wannan kallon? Ba kya ji? Za ki ja da shege ki fa yanzu nan.
Mun je muna da buƙatar yin magana da shi, ya gwada ba zai ba mu dama ba. Na fara zargi akan yallaɓan nan. Na daɗe yana zargin sa ni dama. Ku ƙyale shi.
Wani irin abu kake aikatawa ne haka a gari? Lokaci ɗaya ka barkita kowa. Mataye sai ɗaukar matakin duk da suka gaya musu suke yi.
Yanzu haka matata ta hana ni shiga gida.
Laifinku ne sa haka, ku zamto masu kishin iyalinku.
Wace kalar soyayya ce ba ma gwada musu to?
Fatan alkhairi kawai za mu yi masa. Abin da ya zo da shi mai kyau ne, kuma wannan abin ne ya fargar da mu matsayinmu na hukumar kare haƙƙin ɗan adam. Muka shigo domin ceton 'ya'yayenku. Muna neman goyon bayan ku duka, tare da ci gaba da ƙarfafa mai gwiwa har zuwa samun nasarar mu duka.
Babu shakka wannan matashi ya zo da abin da ba a taɓa samun irinsa ba, ba iya magwamusa ba kaɗai, har mayaudaran samari da suke zuwa su lalata yayaye mata da zimmar za su aure su, to tasu ta zo ƙarshe. Babu shakka ni kaina wannan ƙudurin nasa ya zamto min babban darasi a rayuwata. To amma yallaɓai, su waye kake jin kana zargi da wannan al'amari?
Mutum uku.
Za mu iya mu ji sunayensu daga gare ka don duniya ta tabbatar, saboda wannan bayanan da muke ɗauka duniya ce za ta ji su.
Mutum na farko da nake zargi akan aikata wannan badakalar babba ne a cikin wannan jihar. Mutum na biyun ma da nake zargi shi ma babba ne da ke da kima a nan, da shi da mukarrabansa.
To game da wancan matakin da ka ɗauka fa?
Ba ni na ɗauka ba, shawara na bayar wa iyaye mata.
Kuma kana ganin sun yi amanna da magana, sun goya maka baya?
Tabbas sun goyi da bayana.
Ko kana da hujja dangane da haka ɗin?
Na ba da nambata, wanda abin yake mai ciwo da wanda aka aikata masa, to kira a wayata ba zai taɓa dakatawa ba.
Idan hakan bai samu ba kenan maganganun ka ba su karɓi ba? Ko da akwai wata hanya da ka tsara wadda ita zaka bi ta wanke wancan ƙudurin naka da kai bai tabbata ba, duba da yanayin al'ummominmu.
Bana da wata hanya sama da haka, kuma mintuna 5 kaɗai suka rage. Duk wata da ta yarda da cewa abin da na faɗa gaskiya ne, to saƙo ko kiranta zai shigo wayata.
Me ya baka sha'awa wajen yin hakan to yallaɓai?
Kishin yaya mata. Sannan abin da zan gaya muku wanda ba ku san da shi ba shine, tun a kafin wannan ranar da na tsara, na ji a raina cewa ‘yar uwata da aka kama ba za ta ƙara kwana a hannunsa ba. Tunanin da ne akan abubuwan da suke faruwa ne yasa na fara wa tafkar hanci ta hanyar al'umma.
Kullum kyanki karuwa yake gaskiya, wuf zan yin aure ki.
Ba tsayawa za mu yi ba, ragowar ma duk sai mun yi maganin su.
Wannan ita ce sanadiyar gyaran duk gaba ɗaya.
Hello ɗan uwa, sunana Lakshmi. A wacce ranar na so na faɗa maka, amma ban samu damar hakan ba, ina jin tsoro. Duk wannan abubuwan da yake faruwa, minista yana da sa hannu.
Mutumin da ya sa aka kwamushe ‘yar uwata minista ne.
Minista kai?
Ai dama wannan mutumin da ka gan shi ka san zai iya aikatawa.
Labarai da dumi su, an gano da cewa ministan gida shine wanda yake kwamushe yayayen matan wannan yanki.
Madam, me za ki iya cewa dangane da wannan al'amari da ya afku a kanki?
CA Suriya da minista Gajina su ne suke aikata dukkanin wannan badakalar ta gari. Ni kaina su ne waɗanda suka kwamishe ni. Ba komai suke yi wa 'ya'ya mata ba face lalata rayuwarsu. Babu shakka sun cancanci kowane irin hukunci.
Ke, ba za ki faɗa ba, da ke da waye kuka ga minista yana lalata?
Da ita da waye kake tambaya? Idan da suna da ƙuduri na tona masa asiri, da tsawon lokacin da abin ya ɗauka, da ya zuwa yanzu duk duniya an sani. Amma duk da ba su yi hakan ba, ba za ku basa ba. Wanda kake shirya makircin da shi, ka gaya wa iyalinsa cewa ya mutu. Shi na samu ya bayyana min dukkanin wasu badakala da kuke aikatawa.
Na rantse maka minista ne yake sawa a kwamushe su. Ko da wasa ban taɓa riƙe hannun yarinya ko ɗaya ba, amma ka tambaye ta, minista shine yake lalata da su. Kimin adalci, zan gyara kuskure na. Yalla bai minista, yarinyar nan ba ta amince. Ai kawai ka zo ka bigi harka, muna gidan sirri da ke jeji.
Maza ka Tura siyan barasa don sai na yi kutukum tukun.
Shikenan to yalla bai. Me ka zauna kana yi iye? Ka san a masifar da ka sani? Kimanin shekara guda bana taɓa iya gane wane ne ni, kuma duk mummunar ɗabi'arsa ce ta sa, don saboda ya buƙaci soyayya da budurwata. Ta ƙi amincewa ya sa aka kwamushe ta shege ta. Babu wanda zan ƙyale a cikin ku. Kai! Kaga, na roƙe ka ka dakata, kai!